Gasar cin kofin duniya ta 2026 ta zo, ƙasashe 48, wasanni 104 a Amurka, Canada da Mexico. Wannan ita ce gasar da ta fi kowacce girma a tarihi. Cikin 'yan wasa sama da 1,000, ƙalilan ne za su kafa tarihi ko jan hankali. Kylian Mbappe na Faransa na shirin sake karaɗe duniya, yayin da matashin ɗan Sifaniya Lamine Yamal ke shirin nuna bajinta duk da cewa har yanzu yana murmurewa daga raunin da ya samu. Ga kuma Erling Haaland wanda ke shirin fafatawa a gasar kofin duniya a karon farko. Akwai kuma masu taka rawa ta ƙarshe, Lionel Messi mai shekaru 39 na shirin kare kambunsa da komawa da kofin gida, yayin da Cristiano Ronaldo mai shekaru 41 ke neman kofin da bai taɓa ɗagawa ba a rayuwarsa. Shin wane ne zai yi bankwana da nasara a cikinsu? Faransa kuma tana da haziƙin ɗan wasan gaba Ousmane Dembele wanda ya lashe kyautar Ballon d'Or ta shekarar 2025. Ɗan ƙwallon yana ɗaya daga cikin 'yan wasan gaba mafi hatsari a gasar tare da Mbappe da Michael Olise. Ga kuma Vinicius Junior, wato babban ɗan wasa da ƙasar Brazil ta dogara da shi, kuma take fatan zai taimaka wajen cire mata kitse a wuta. Saboda rabon da ƙasar ta ɗaga wannan katafaren kofi tun shekarar 2002.
Sannan kuma akwai Harry Kane, wato ɗan wasan gaban England da ya fi zura ƙwallo a tarihin ƙasar da ƙwallaye 78, sannan ya ci ƙwallaye 98 a kakar wasanni uku.
Afirka fa, Muhammad Salah na Masar zai je gasar a karo na biyu yayin da Achraf Hakimi zai jagoranci Morocco don fafutukar wuce matakin kusa da na ƙarshe da suka kai a Qatar. Kada ku manta da Arda Güler na Turkiyya wanda ake kallo kamar Maradonan ƙasarsa. To yanzu wa kuke tunanin zai lashe kyautar gwarzon gasar a wannan karan? Ku rubuta mana ra'ayoyinku a comment section.